To, Allah ya ji kan mai misali. Allah ya gafarta mashi. Kuma Allah ya yafe dukkanin kurakuran shi. Kuma ya huta.
Amma baba, abu da Allah ai tunda ai Alhaji ya yi mutuwa mai kyau. Saboda kaga bai yi jinya ba. Mutumin ku da ya mutu ba jinya ai mutuwa ta mai kyau. Da fatan Allah ya ji kansa.
Kai kuma wallahi ka cika shashinci. Mutumin da ya mutuwa ta fuji'a kai wannan magana a kansa. Ba sai da ya fatan kuma Allah ya sa ya cika da imani ba ko ya samu abin nan rahama.
Kuna ji ko?
Mutuwa fuji'a fa yi.
Yanzu addu'a ce tsakaninku da mahaifinku. Ita ce ta kuna masa cikakkiyar ƙauna inda yana kabari. Dan duk mutumin da ya mutu gatansa shine bayansa su dinga mai addu'a. To addu'an za ta bi shi cikin kabarinsa. Allah ya ji kan mahaifinku. Allah ya mishi rahama. Sannu kin ji yarinya?
To Alhaji, ina da shawara.
To.
In zai yiwu kana ganin kuma ba wani matsala, me zai hana Umaima ta zo ta zauna tare da 'yar uwarta?
Wannan ɗin? Ina ruwanka? Ka ji irin shiga shar ba shanu ko? Wannan ya hauka ne. Yaya dan kana auren yarta zaka ce kuma kanwata da nan wurin?
Ya kuma kiyaye kuma kiyaye wannan magana.
Ai sarbabi ne wannan ai.
Ba komai.
Gidan shi ne?
Abdullahi, wannan ba wani abu insha Allah. In dai wannan yarinya ce, nan ma a gidansa ne ita ma.
Hajiya, ba ta uwa ba ne, daidai nake ai shine hankalin ka taimaki dan uwanka musulmi.
Gaskiya ne.
Saboda in ta zauna tare da ita tamkar tana tare da mahaifinta.
Ai sai nan ma gidansa ne ita ma ai. Ba komai insha Allah.
Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Ba na ce ba ta sani ba ne Hajiya. Ina ganin ya dace haka.
Gaskiya ne. A ai dai magana wani yarinya ce ba komai Abdullahi ya mata kansa ba komai.
A to ne. Ka yabo wasu ma bayan ita duk muna iya yabo mutan garin nan ma.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya lau.
Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kuma akwai abin da yake damun ka.
Ba wani abin da yake damuna. In da akwai wani abu ai zan faɗa miki.
Ban maka laifi ba.
Ba abin da kika yi.
Don Allah in yi ma laifi, don Allah ka gaya min.
Ai kin sani ba kya laifi. Ba kya laifi, kin sani ai.
To dama akwai magana da na zo in gaya maka. To amma kuma yanayin da na ganka, na gaskiya bari in bari idan ka sauka daga yanayin da kake ma magana ko?
To wani irin yanayi nake? Ai babu wani abu ko ta wani babban dalili da yasa ki zo don kin same ni cikin wani yanayi kice kin fasa ki faɗa abin da ke tafe da shi. Menene to?
To na ji albishirinka.
Kina da mijin da ya fi ni?
Babu. Albishirinka.
Goro fari.
To, ka san takardar da na tura ta neman aiki.
Aha.
To yanzu an turo min da offer.
Eh?
Yanzu an ce ranar Monday in fara zuwa aiki office.
Kai kai kai, gaskiya na yi murna, na yi farin ciki. Ubangiji Allah sa alkhairi.
To amin.
Gaskiya na yi farin ciki matuƙa.
Kaga yanzu na zama mai office.
Mun zama masu ofis. Ko?
Gaskiya ne.
Ba damuwa, Allah ya tsare, Allah shige mana gaba.
To amin.
A dai kiyaye.
Ba damuwa insha Allah. To kai dariya. To, sai.
Alaikum salam. Ai yayana. Sannu zuwa.
Anisa, ke kaɗai a zaune?
Wallahi ni kaɗai.
Kala kala ne. Ke kenan kullum kallo, kullum kallo.
Wallahi kallo.
Ba ki gajiya Anisa.
To ya za a yi?
Kullum kallo.
Dole a yi. Ya za a yi?
Ga wannan na kawo miki.
Ka yayana, kai ba ka gajiya?
Ki sai a ɗinka a sa a yi shiga mai kyau.
Duk ni kaɗai? Ka na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara baka zaman lafiya da antina ya ƙara baku haɗin kai.
To amin. Ai zan tafi na jikin wata addu'a da na ji daɗi.
To.
Na gode.
Na gode yayana. Wow. Kai. Na gode wallahi. Kai, gaskiya na ji daɗi.
Kai! Gaskiya duk matar da ta samu ya Abdullahi a matsayin mijinta ta fi kowace mace sa'an miji a duniya. Kai! Na gode. Kai! Ai night ɗin ya haɗu. Bikin yas ya haɗu.
Ni na so in je gurin bikin nan. Amma kin san ba yadda zan yi.
Kin san me aka dinga rabawa a wajen kuwa? Irin plasma TV ɗin aka dinga rabawa. Kin san sunan wannan ɗin kuwa?
Salamu alaikum.
Red Night. Ah, ya san da zuwa. Hatta rice ɗin da aka ci a wajen rice ne. Komai rice. Ai kin yi missing.
Abdullahi.
Anisa.
Yaya ne?
Kawai ina sauraron ƙanwata ne tana ta labari.
Yaya ne ko dai?
Ko dai ne? Ƙanwata ko dai ne?
A'a to ai na ga da ka shigo kallon ne ni.
Ba dole in kalli ƙanwata ba. Kallon ƙanwata zai zama matsala tare da ni. Ba zan kalla kuma kalle ta ba.
Gane. Kin san aka rarraba a wajen? Waya aka dinga rarrabawa a wajen gidan biki.
Ni kaina na zo miki da wata waya. Na ga ta dace da wannan ita ce waya.
Kai yaya na gode.
Waya.
Anti kai ita bintuwa. Ki ce ni godiya har mun kyauta. Bari in miki hoto.
Mata ke.
To manya kin ga.
Gaskiya abin da waya ki dan Allah ki miki ce mishi na gode na gode na gode.
Je ki ɗauki abincin.
Wai ni zan iya cin abincin ne ma wannan wayar da aka kawo mu. Kai.
Lalata shi daga nan.
Ai zuwa zan yi same shi in ƙara godiya. Kai. Dole Kai.
Zo nan.
Ai gaskiya ya.
Ke.
Yayi wallahi tallahi.
Ki zo na ce ke.
Sannu. Ina gajiya. Ya lafiya lau. Ya har yanzu ki tashi ba?
Eh, yanzu nake son tafi.
Wato ayyuka sun yi miki yawa a kina a gaban ki ko?
Wallahi.
Ina sane kin tunkuɗo miki ayyuka. Have a seat. Anisa, ko kin kula da cewa ko da ke bai kamata a ce na fito na fita miki ba, amma yaban gwani ya zama dole ne. Kin kula cewar duk ofis ɗin nan babu wanda nake ɗaga darajarsa da martabarsa kamar ke? Kin kula cewa duk cikin ma'aikatan wannan kamfanin ke ce na fi ba wa dama fiye da kowa? Ba wani abu ne ya kawo ta ba. Kawai saboda haziƙancinki da juriyarki da kuma sadaukar da lokacinki da kike yi domin ki ga cewa kamfanin nan ya ci gaba. Babu mota, babu wata takarda da zan militin zuwa gurinki wanda ake ɗan samun saɓani ko kuma ɗan lokaci ɗan tsayi da ke aiki a kai ba. For that, kamfani ya baki wannan lambar yabon musamman kuma ni. Allah ya saki daure da haka. Anisa, ya wani bai ba gudu ba. Akwai wani ɗan kishi da ke damuna a zuciya. Ba idan na bari ban faɗa ba, ina ganin cewa kaina na cutar. Yanzu kin kula da cewar fa ina ƙaunarki?
Amsa ki riga kin bani, ina kuma gani a fuskar ki. To amma abin da nake so ki gane wannan abin shi so da ƙauna ba lokaci da yake shiga ba. Sai har ka ta bin diddigi ka ga mu'amalar ka da wanda kake so ku mu'amala ta zo daidai. To na gama yabawa da duk wani abu da nake gani. Shi yasa ni kuma na ga zuciyata ta haɗa su da soyayya a gare ki. Ma'ana ina so mu cakuɗe mu kuɗi mu zama ɗaya. Amma ban san me ke ranki ba.
Amma sa abin kamar da wuya.
Ba wani wuya, duk abin da ya zo maka daga Allah ne. Kuma so ne tsakani da Allah kawai, ba wani abu. Anisa, na baki lokaci ki tunani a kai. Ki je gida. Kin ji? Ki je kawai tunda kin tashi. Zan koma cikin ofis.
Abdullahi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi tallahi aiki ne min yawa a ofis shi yasa na daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Kuma na san cewa ka yarda da ni, ka amince min, shi yasa har ka bani nake yin wannan aikin. Dan Allah ka yi haƙuri. Da na shigo na duba falo, na duba cikin gida dai ina neman ka. Ban gan ka ba. Shi ne na yo nan direct. Kuma na san yanzu yunwa kake ji.
Madalla.
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu bara in je in dafa maka abinci. Na san yunwa kake ji.
Anti, jiya ina ta jiran ki gida da wuri in baki labari.
Mhm.
Kin ga soyayyar da yayi min jiya kuwa?
Me ya faru?
Ba magana. In ga miki super exclusive. Gizna, in ga miki shadda gizna, green da blue. Super.
Abin da yake faruwa ko? Wato yau ban ci lissafin nan ba.
Ka san kai kai mutum alaikum salam.
Kin gani? To wannan ina ganin wannan kuɗin yayi haka.
Me haka?
Ya ke?
Amai? Ke?
Ya ke Umaima.
Ke? Ke?
Umaima.
Ke? Da zo nan! Ke ba magana ake miki ba ne? Me? La.
Ya.
Amai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Alaji, kaga inda take ta amai ta shigo.
To wai me faru ne?
Kin ga ta bata yadda ga hannun gurin.
Ta samu jibi
Amma fa take yi fa.
Wai me faru ne haka ne haka ne wai?
Ta bayyana sunan wani wasa wai shi ta bayyana.
Me faru?
Alhaji ciki ne fa da ita.
Ciki?
Ciki shege gashi nan.
La ilaha illallah.
Ciki ne kan kuka.
A kai subhanallah.
Kuka me zaki min? Dama ni na ga take taken ta a gidan nan. Ƴan kwanakin nan gaba ɗaya laulayi take Alhaji.
Subhanallah.
A'a to yanzu abu kuɗi na ki ja mana kenan? Ni dai na san wallahi tallahi ba balle ba zai aikata wannan ba Alhaji.
Ai shi sa na gaya miki yaron nan Abdullahi yadda aka yi da saninsa a cikin wannan al'amarin koma menene? Kin ga yaron nan Abdullahi?
Ki faɗi wani shage ne miki.
Yo billahi da kai shigo nan kuce zauna zauna tsuguna tsuguna. To ga abin da ya faru. Na ce kai ga abin da ya faru.
Abin da ya faru.
Alhaji me ya faru?
Cikin da kai mata ne i bayyana gashi nan.
Ciki. Abin da wani magana tukuna ya ka sadu da ka ba ne ka sa da kai mutane. Wannan ya hauka ke da rashin mutunci.
Kuɗi hauka ne aka janyo mana abin kunya.
Kuɗi hauka ne aka gaya maka?
Alhaji, gaskiya ba ni ne.
To.
Kariya muka yi maka kenan.
To.
Duk take take ka tsakaninka da ita muna fasa ido. Ba dabbobi ba ne, mun san me muke yi.
Haka ake yi?
Shikenan, yanzu ni abin da za a yi, Alhaji.
Eh.
Gaskiya yarinyar nan ta tattara nata ina ta da dama cin arziki aka zo yi, babu dangin iya bare na baba, ta koma can mahaifarta ya fi sauƙi.
A'a, ina zuwa da Allah. A dole ne. Kwanta da hankalinki. In ta koma gidansu kuma mu sai kama ina mu kuma.
Oho.
Mu zauna a nan a warware komai a nan dinga tafi gida. Ta zama ta nan mana.
Amma kin ji kunya wallahi, kai ma ka ji kunya. A cikin gida, a cikin gida abun kunya, sai ka ce dan Allah ina so aure ta. An roƙa a haɗa aure ne, sai a haɗa auren, amma ka dinga sakewa.
Amma Hajiya.
Kar ka nuna mu hannu ka cinya.
Ajiye ne.
Ba za ka nuna hannu.
Sai ne ka ta kila zagin ka sai kuma malam gari. Ka ƙyale shi ya faɗa abin da ya ga dama. Ƙarshen ta faɗi baƙaƙen maganganu ne a kai.
Muna abu kunya har ina.
Kuma shi kenan sunan gidan nan zai ɓaci. Abdullahi ya ɓata gidan nan suna. Cikin shege. Cikin shege, kun ji kunya wallahi.
Ikon Allah.
Ni yanzu da me za ni gidan biki a kai?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ke zo zo. Zo nan da ci. Me yake a ofis yanzu ba ki dawo? Sai yanzu yanzu yanzu.
Ah, kamar yaya? Ban gane ba.
Ki san matsayin aure, ki san me aure, kuma kin san kina da igiya uku a kanki, amma ke zuwa ki zama ki abin da kika ga dama.
Kamar yaya ban gane ba? Ka san dai aikin ofis nake, zan baro aikin da nake ne inda in taho gida, kuma ka san ofis na wasu abubuwa ni nake kula da su, akan me?
Yanzu kina so ki nuna min cewa aikin ofis ya fi aikin Allah. To ki sani ko me yayi farko zai yi ƙarshe banda ikon Allah. Kuma ki tsaya ki yi tunani, ki kula.
Wai da Allah da Allah kin san irin san da nake miki ba. Wato abin da nake so ki gane shi ne, ba za ki tabbatar da irin san da ƙauna da nake miki ba a zuciya. Allah kaɗai shi ne yake sanin sirrin da ke zuciyar ɗan adam. Anisa, na yi nisa a sanki, ba zan iya controlling ba. Anisa, I love you to the extent that duk wani abu da zan yi ke nake gani a jikina. Anisa, ba a taɓa halittar wata ababa a duniya ko ba a taɓa halittar ɗan adam musamman a jinsi irin namu kuma a ce mace da nake mutuwar so irin ki ba. Kunya ta riga ta ƙare tsakanin da ke, dole in dinga fitar ko kuma in dinga amayar da abubuwan da ke cikin zuciyata. Ki haƙuri da ni.
Ba damuwa. Almustapha kenan. Ni ka san irin son da nake maka? Ba abin da zan kira ka sai dai in ce maka masoyina, mijina, kuma uban ƴaƴana.
To ai irin wannan sai ki sani in bugu da bango jini ya fito kuma in lashe in ɗauka strawberry ne. Irin wannan fasa kai? To, ni da abin da aka yi min ina saka shi da daidai munzalin yanayin mizanin abu.
Ba za ka fasa ba.
Na baki kyautar naira miliyan 2 wadda wayarki za ta yi ƙara, za ta yi kowa lokacin da ya shiga cikin akauntun ki. Na san kina da alert, wayarki za ta nuna miki cewa naira miliyan 2 ta shigo ranar yau.
Kai.
Da fatan ba za ki raina ba.
Amma na gode. 2 million. Kai, amma na gode. Allah saka da alkhairi kuma. Saboda haka yanzu ina zuwa gida zan baka hajiya ku gaisa.
Wato saboda na yi miki kyauta shine yau za ki bani hajiya mu gaisa, da ba ki bani hajiya mun gaisa ba ko? Ba komai to.
Ba haka ba ne ba. Ka gane ko?
Ai ka san idan mutum ya maka abin alkhairi kakan so ka gaya wa manya domin amai godiya, haka nake nufi.
A Hausawa idan ban kuskure ba sun ce yaba kyauta tukuici.
Haka yake.
To wani tukuici za ki iya yi min dangane da kima farin cikin da kike samu da na daɗaɗa miki zuciya?
Albishirinka.
Goro.
Ni da kai matuƙa raba.
Ni da ke mutu ka raba? Wallahi magana aure na ta taso kuma an kusa. To don haka duk tsare-tsare, to yanzu tsare-tsare nake so mu fara.
Ka ji magana abin da nake so ka faɗa ba zancen haihuwa ba.
In fact ma, insha Allah, ka gani ban daɗe da dawowa ba, amma har Allah ya haɗa mutu ne maka laifi da ba mu je ba ka ganta ba yanzu.
Na auren? A ba laifi.
To amma bara in kira ta a waya domin ku gaisa.
A kar ka kira ta ba sai ka kira ta ba. Ai ni abin jin daɗi na da ka tabbatar min da za ka aure. Ai ni ma abin nan biyu shi nake so. Na farko in fara gani a cikin yanayi na rayuwa.
To ka
Farko in gani kaina na kasance tare da auren kuma Allah ya sa ina da shi. Sannan kai kanka da muke abutaka wadda ba ta masaltuwa in ga ka ce ga da za ka yi aure ni wani irin shekari zan yi a ranar da gani.
to amma dan me baka taɓa ce da ni in zo gidanka ba ko na san tun da na zo kwanaki na nawa ke kawai na yi maka uzurin baka ni ma kuma ba na zama na yi wannan uzurin.
So,
To amma abin da nake so tun da ka ce ba zan kira ta ba, ni da abin da babban abokin ango ya ce shi ne abin yi. Kaga tsare-tsaren da zan fara kenan yanzu ba za ka yi magana da ita ba sai dai ka ganta face to face. Na yarda da wannan.
to ai yafi zan fi mutunci a gare ka.
Na yarda da wannan. Na yarda.
Me ne masa magana, eh? Me na kina gaishe shi? Ba ki jin faɗan da baba ya a gida, eh? Wa ya ga miki cewa in kin ga namiji a wajen zaki mai magana ba haka darajar mace take ba. Ki tafi gaban nan. Ko ma waye shi me na tsaya ki mai magana kar na wuce.
Sai Abdullahi, sai an jima. Yayana, kai za ka gaskiya? Wani yas yanzu ga rayuwa ta yadda ta kasance. Na janyo wa kaina abin kunya, na janyo wa kaina abin faɗa. Yanzu ya ‘yar uwata za ta kasance, ya rayuwarta za ta kasance, ya za ta ji, wani hali za ta tsinci kanta. Na bi son zuciya, na bi ruɗin sheɗan. Ya yaudare ni, ya ci amana ta, ya ci mutunci, ya ci amanar mahaifina. Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka yafe min, Allah ka yafe min, Allah ka gafarta min, Allah albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka gafarta min, Allah ka yafe min zunubaina, Allah ka yafe min zunubaina, Allah na gode maka.
Suna na harkokin hawa biyu sai da ni.
Godiya dubu.
Amma kin san ai ba zan ɗan bar ofis ɗin da ki ba dai ko.
Ah, ina zuwa. Bari da kuma fayil ɗin nan kai tayi.
Ina son yarinya nan da yawa. Hello? Hello, wa ke magana ne? Wani wace irin maganar banza ce za ka ce da ni wai mijinta ne yake magana? Irin ku ne irin mazajen nan da ba su da tarbiyya ba da'a wanda ba a koya musu karatun tarin a gida ba. Yarinyar da kasancewar bai fi kwanaki a ɗaura mata aure ba da ni ka zo kana kira wai mataka. To bari an gaya maka idan kana neman zaman lafiya ko kar ka ƙara kiran wannan layi, idan kuma ka ƙara kiran wannan layi wallahi tallahi ni da kai ne kana magana ne da mijinta wanda za ta aura nan da 'yan kwanaki. Wawa kawai. Bara ta zo ma in ji ma waye. Don wallahi da a taɓa wannan yarinyar wani mutum ya je ma ce wai yana santa, na rantsi da Allah da annabi wanda ya je ya rungumi transformer da aka shekara ana zuba mata ruwa a jiki da wuta a jikinta in gani. Wai Anisa me yasa da Allah da annabi duk lokacin da zan ga sai kin koma min wata sabuwa ne?
Da gaske?
To yana ni magana wasa ne.
Da matan haka ne.
To Allah zai yi mu tare. Ya kamata mu tafi mu mai da ke gida, to amma wallahi akwai abokina da nake jira wanda kuma ya kamata ku haɗu da shi saboda shi zai zama mun best friend ranar bikinmu. Kin ga ya kamata a ce kun san juna. To wallahi tun ɗazu shi yake jira, amma ban sani ba dai, na san dai yanzu yana kan hanya. Wani irin kunya kuma. Wani irin kunya kin ki dole sai an ganki. To in ya shigo ki rinda fuska. Shikenan. Come in.
Ina da salama shi. Salama alaikum. Alhaji Mustapha.
Malam Abdullahi.
Ya aiki a gidan.
Wallahi lafiya ƙalau.
Alhaji Mustapha.
Samu wuri ga zana wala gaji.
Ai ina gudu.
Wallahi yanzu yanzu nake gaya mata. Wallahi to ka ga ta ko saboda kunya ko? Dalilin da fuska. Amarya ta.
Amarya? Ina jin labari. An dame ni, an dame ni. Aka ce shin ƙarshe ma in zo ga ke in ganki ido da ido. To ni ga ta rufe fuskanta.
To gashi daga.
Gidan